To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya ana kiraye-kirayen a kawar da al'adan nan inda iyalai ke sayar da 'ya'yansu mata ga mazan da suka manyanta don biyan basussukan da ake bin su. Akwai rahoto na musamman daga wani ƙauyen Falasɗinawa a gaɓar yammacin kogin Jordan wanda Isra'ila ke barazanar rusawa. A Indiya kuma wani yayi ne ya bullo na gudun motsa jiki da kuma tsintar shara. A Najeriya can a tsaunukan jihar Cross River akwai wata al'ada mai tilasta wa ƙananan 'yan mata shiga bauta. Ana amfani da su a matsayin kuɗi inda ake sayar da su galibi ga mazan da suka manyanta don biyan basussukan da ake bin 'yan uwansu. Daga nan 'yan matan sun zama mallakin mazajen waɗanda za su iya yin abin da suke so da su. Doka ta haramta al'adar, to amma da alama har yanzu ana yin ta. Ga rahoton Alhaji Joro Kulbali.
Namijin ya ce zai kwana da ni, sai na ce masa gaskiya a'a, ba zai yiwu ba, saboda bambancin shekarunmu. Ko ‘yarka ta girme ni ba zan iya auren ka ba.
An aurar da Dorothy ga wani mutum sa'an kakanta. Yarinya ce ƙarama. Mahaifiyarta da kawunta ne suka sayar da ita ga mutumin.
Sun sa wasu mazaje uku da mace ɗaya suka danne ni da ƙarfi don mutumin ya kwana da ni. Bayan haka ne na ɗauki ciki, amma a lokacin ban kai ko shekaru 12 da haihuwa ba.
Dorothy dai irin matan nan ne da aka saye da kuɗi a ƙarƙashin wata al'ada ta 'yan ƙabilar Becheve da ke jihar Cross River a gabashin Najeriya. Ana sayar da 'yan matan ne domin biyan basussuka. Mazajensu na mallakar su kamar kadara da su da 'ya'yansu.
It's hard to know exactly how many girls are affected by the
Ta ce yana da wuya a san ainihin adadin 'yan matan da wannan al'ada ta shafa. Da dama daga cikin ƙabilun da ke yin wannan al'ada suna zaune ne kan tsaunuka a yankuna masu nisa. A shekarar 2009 an zartar da wata doka da ta haramta irin wannan al'ada, amma ba a taɓa hukunta kowa ba.
When you collect somebody's money, you have to
Idan ka karɓi kuɗin wani, wajibi ne ka kula da yarinyar har ta kai shekara 11 kafin ka faɗa wa danginka su kai ta gidan mijinta. Ba wai yarinyar tana da shekaru 8 ko 10 ba ne sai ka bada ta ga wani. Ba haka abin yake ba.
No.
Chief Sunday ya kuma yi iƙirarin cewa al'adar ta kawo.
But people still think about that it's still.
Jama'a na jin cewa har yanzu ana aiki da wannan al'ada. An daina ta tun farkon shekarun 1990.
Sai dai coci ta kuɓutar da Miracle bayan da aka yanke shawarar sayar da ita a bara, wanda aka so ya aure ta shekarunsa 40 da wani abu. Masu fafutuka kamar Richard Akonam suna ƙoƙarin ganin an kawar da al'adar. Sai dai auren irin waɗannan mata wata alama ce ta martabar namiji a cikin al'umma. Har yanzu dai Dorothy na zaune da mijinta Philip, amma tana nuna damuwa akan abin da zai faru idan ya mutu. Tana so ta gina gidan kanta ta yadda za ta iya zama cikin 'yanci a karon farko a cikin shekaru fiye da 10.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Birtaniya ta ce alwashin da Isra'ila ta sha na warware rikicinta da Falasɗinawa yana gamuwa da cikas saboda shirinta na kawar da wani ƙauye a gaɓar yammacin kogin Jordan. Majalisar Ɗinkin Duniya da Majalisar Tarayyar Turai su ma sun soki Isra'ila sosai kan wannan batu. Kimanin mutane 200 ne ke zaune a ƙauyen na Khan al-Ahmar, to amma yana kan wata babbar hanya ce da ta bi ta gaɓar yamma da kogin Jordan. Ga rahoton Usman Minjibir.
A wannan rikici, takaddamar da ake gani karama ce na tattare da babban sakamako. Asuba kenan a hamadar Judiya, wadda Isra'ila ta mamaye Falasɗinawa kuma na ikirari da mallakar ta a matsayin wani ɓangare na ƙasa ta gaba. A ƙauyen Khan al-Ahmar, ana tada Hossam da Qassem da Asel da ke bacci a waje saboda har yanzu akwai zafi, da su tashi su tafi makaranta.
Mahaifiyarsu na haɗa musu kalaci. Al'ummar Larabawan daji na Bedouin sun zauna a nan ne bayan da aka kore su daga sabuwar ƙasar Isra'ila a shekarun 1950. A halin yanzu, Kotun Kolin Isra'ila ta yanke hukuncin cewar ƙauyen an gina shi ne ba tare da izini ba, gwamnati za ta iya rushe shi.
يعني كأنه ينتظر الإنسان الموت.
Tamkar dai muna jiran mutuwa ne. Hakan ma ya fi sauƙi fiye da a tilasta maka barin gida zuwa wani wurin da baka da tabbas.
Khan al-Ahmar an kafa shi ne kafin Isra'ila ta ƙwace wannan yanki. Kusan dai zai yi wuya Falasɗinawa su samu izinin gini a nan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ila na nuna bambanci don kyautatawa matsugunan Yahudawan da suka zagaye ƙauyen kuma sun saba doka bisa dokokin duniya. Dakarun Isra'ila sun yi ƙoƙarin toshe wata hanyar kaiwa ƙauyen. Zaman ɗarɗar ya ƙaru tun lokacin da ƙauyen ya rasa nasara a wata ɗaukaka ƙarar ƙarshe. Lamari ne dai da ya zama jiki bayan fiye da shekaru 50 na mamaye. Falasɗinawa da magoya bayansu suna zanga-zanga. Tare da sojinta, ƙarfin gwamnati da kuma na siyasa, Isra'ila na da galaba. Kan hanyar hamadar daga birnin Kudus, babban lamarin da ya shafi rikicin na faruwa. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar agaji ta Red Cross sun ce tilastawa mutanen Khan al-Ahmar barin ƙauyensu zai kasance wani laifin yaƙi. To amma a tsakiyar wannan lamari su ne iyalai da ke rasa gidajensu da yaran da ba sa samun zuwa makarantunsu da kuma matsalar wata al'umma mai zuwa a gaba.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Isra'ila ta ɗora alhakin harbo jirgin leƙen asirin Rasha akan dakarun Siriya da ke harbin kan mai uwa da wabi. Tun farko dai Rasha ta ɗora wa Isra'ila laihi. A cewata Isra'ila ta yi amfani da jirgin saman a matsayin kariya. Sojojin Rasha 15 ne suka hallaka a jirgin. An sace wani malamin addinin Krista ɗan Italiya a kudu maso yammacin Nijar kusa da iyakokin Burkina Faso da Mali. Ba a san kowa ke da alhakin satar Fada Pierluigi Maccalli ba. Ya kwashe shekara 11 a Nijar ɗin, inda yake taimakawa ta ɓangaren ilimi da lahiya da kuma horar da matasa manoma a yankin na al'ummar Gurmanci. Wani sabon yayi ya bullo a ƙasashen duniya na tsabtace muhalli ta hanyar motsa jiki tare da tsintar shara. Ana kiran sabon salon plogging. A Sweden ya faru, a yanzu kuma ya zama yayi a India. Ga Usman Minjibir da ƙarin bayani.
Waɗannan maguda na motsa jini tare da taimakawa muhalli a lokaci guda. Sabon salon motsa jiki ne da ake kira sassarfa tare da tsintar shara.
Sassarfa tare da tsintar shara.
Sassarfa tare da tsintar shara.
Da sanyin safiya kenan a wani dandali a Mumbai, India, wannan gungun mutane na shirya wa sassarfa tare da tsintar shara. To amma me hakan yake nufi?
Sassarfa tare da tsintar shara ko kuma duk wani ɓallin roba da muka samu a lokaci guda.
An soma al'adar ne a Sweden, nan da nan kuma ta samu karɓuwa a ko'ina cikin duniya. A Mumbai ta haɗu da tabi'a irin ta India, kuma akwai babban dalilin yin haka a nan.
Sharar robobi na cunkushe magudanan ruwa a birnin Mumbai. Don haka idan damina ta zo, waɗannan robobi kan kasance matsala. Don haka idan muka tsintsince waɗannan robobi da wuri, za a iya kaucewa toshewar hanyoyin ruwan.
Aikin gayyar don share gari wata dama ce ta samun wata 'yar shaƙatawa.
After plogging, we did laughing.
Bayan sassarfar mukan sha dariya da rawar jumba da motsa jiki. Me yasa kuwa? Don mu nuna jin daɗinmu, ba ma nuna cewa mun yi wannan motsa jikin mun gaji.
Yin wani abin taimakawa duniya tare da ƙarin alfanun motsa jiki kuma.
To idan muka ƙara shiga fagen wasannin, yanzu haka ana kecere ni a gasar zakarin Turai ta Champions League. Tun farko a yau Inter Milan ta lashe Tottenham da ci 2-1. Barcelona kuma ta lallasa PSV Eindhoven da ci 4-0. Daga cikin wasannin da ake yi yanzu haka kuma Liverpool na da ci 2, Paris Saint-Germain na da 1. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.